Daga fadar gwamnati.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allah ya zaba mami. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaba mun bi. Dole mu murna masoya, Dauda ne zaɓin talakawa.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gudanar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku domin ji da kuma ganin irin tsarabar da shirin riko muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allah ya zaba mami. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaba mun bi. Dole mu murna masoya, Dauda ne zaɓin talakawa.
To madalla, a wannan makon shirin zai somo ne kai tsaye daga babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jihar kenan Gusau, inda gwamna Dauda Lawal ya karɓi kwarekwaren rahoto na kwamitin nan na ƙwararru da ya kafa a kwanakin baya domin gano bakin zaren warware matsalar ruwan Gusau da ta ƙici ta canyewa da ma wasu ɓangarora na wannan jiha. Ga yadda mika wannan rahoton ya kaya.
Amin.
Shugaban kwamitin ba da shawara kan yadda za a magance matsalar ruwan sha a jihar Zamfara kenan, Sani Bawa Dauran, yake mika rahoton wucin gadi ga gwamna Dauda Lawal kimanin makonni 3 da kaddamar da su. Dauran ya yi tsokaci kan kwararan matakan da kwamitin ya ɗauka wajen farfaɗo da dukkanin muhimman ɓangarorin aikin samar da ruwan sha a garin Gusau da kewaye, waɗanda a da ke gab da durƙushewa, lamarin da ya ba da damar dawo da harkokin samar da ruwan sha a garin Gusau ba tare da ɓata lokaci ba.
Sanin kowa ne garin Gusau a inda aka hito fiye da wata 3 ko 4 an sha wahalar rashin ruwa, wanda yake jarka ta kai kusan ₦200 ta ruwa, wanda yake a ganin haka ne mai girma gwamna ya naɗa wannan kwamiti domin a ga cewa an tadda gidan ruwan nan ya yi aiki. To, da muka zauna muka yi discussing, technical discussion, muka ga ina ne ya kamaci mu fara. To, babu shakka a aiki na irin na ruwa, the first thing da za ka yi shine ina ne ruwan nan ka zo maka, in ba su zuwa me ya faru? To, sai muka ga cewa bari mu je ga Gusau intakes namu. Muna da intakes guda biyu, akwai wannan guda a barrage, akwai guda na old ƙoraman wanke, wanda yake wani small earth dam ne, kila ya fi shekara 50. To, amma sai muka fahimci a halin da ake ciki ga lokacin da muka zo, a famfuna guda uku ne, amma guda biyu kawai ka aiki. Su ma guda biyu din ba a iya tada su lokaci guda, domin janareton da annan baya iya powering ɗinsu tunda babu NEPA. Sai muka ga me ya kamaci mu yi, bari mu ɗauko wani janareta mu kawo wurin wanda ya fi wannan ƙarfi, wanda zai iya taimaka muna ya zamanto mun boosting ɗin ruwan nan daga nan gurin. To, muka gama wannan, sai muka dawo main intake ɗin, wanda shine Gusau Barrage. Muka fahimci akwai provision na famfuna, big submersible pumps guda uku, amma muka tadda guda ɗaya kawai ke aiki. To, don duk abin da an ka ce guda ɗaya ne, to akwai matsala, because in ya breaking down baka da alternative. So immediately muka ga cewa an gyara shi wannan submersible pump ɗin. To, bayan wannan, panel ɗin da take nan gurin ba ta aiki idan NEPA ce, dole sai da generator. Muka sa aka buɗe, da yake cikin 'yan kwamitin namu akwai wanda more or less expert ne a kan irin waɗannan ƙarafa.
Aka yi immediately aka gyara, ya zamanto wannan station tana iya amfani da NEPA kuma tana iya amfani da generator. Daga nan muka je pre-sedimentation tank. Pre-sedimentation tank, idan hanhunan nan na intake suka zuba mashi ruwa, to sa'an nan za su kwanta kafin a turo su inda ake kira water works. To sai muka fahimci wannan generator nasu yana buƙatar a yi mashi gyara. To ganin irin girman wannan generator da tsadar da yake da ita a halin yanzu, don akalla in mutum ya ce zai sayan sabo yanzu, ba zai saye shi less than 500 million ba.
Miliyan 500.
Ba ko shakka. To amma kuma generator ne wanda ba shakka yana buƙatar duk wanda zai duba shi ya zama expert ne. To akan wannan sai muka nemo a kamfanin da ake kira Caterpillar Generators su zo su yi mana diagnosis nashi, su gano mana mi an matsalar shi, domin idan ya tsaya, tunda sanin kowa ne power daga power holding company ba ko shi take ba. To amma shi buƙatar ruwan sha ga al'umma ko shi take. To muka nemo su, suka yi muna diagnosis nashi. Diagnosis means kamar ka je asibiti ne, likita ya auna ka ya gano mai an matsalar ka. To muka samu aka yi wannan diagnosis. Mu kuma electrician namu daga nan, duk da ba a gama ba a yi gyaran ba tukuna, amma sai su technician namu da a gurin available aka yi putting nashi in order, domin ba mu son mu jira sai mun samu NEPA. Daga wannan guri sai muka tashi muka zo water works. Water works ko da muka zo, clarifiers nasu dan guda biyu ne waɗanda ruwa suke settling a cikinsu, babu wadda take aiki, wanda yake we have dole ne muka nemi lebarori daga cikin gari. Kowace rana akalla fiye da lebar 50 suka zo aka yi ta kwasar wannan silt. Wa'ansun kuwa da suka samu zuwa ga wannan lokaci sun ga ainihin level of work din da ake yi, saboda ma in ka shiga cikin lakan nan dan mata fara wari.
Shugaban kwamitin, wanda ya bayyana matakan da kawo yanzu suka ɗauka don kyautata al'amuran samar da ruwan sha a garin Gusau da kewaye a matsayin waɗanda za a daɗe ana cin gajiyar su, to sai dai ya jaddada buƙatar sake fasalin tsarin samar da ruwan sha a garin na Gusau ɗin gurungum, la'akari da cewar na'urorin da ake amfani da su sun gaji, garin Gusau kuma na ci gaba da faɗaɗa. Kwamitin ya dai ba da shawarwari ga gwamnatin jiha, ciki har da riƙa sayan sinadaran tace ruwa masu yawa a lokaci guda da kuma mayar da gidan ruwa na Gusau ga babban layin samar da lantarki mai ƙarfin KVA 33.
Mun ba gwamnati shawarar cewa ga halin da ake ciki yanzu, gidan ruwa na Gusau yana amfani da wani layi wanda yake ba koyaushe ake samun wuta ba, amma an ce akwai layi na 33 kVA wanda suke kira dedicated line. Mun ba gwamnati shawara cewa ya kamaci ta haɗa gidan ruwa da wannan layi, domin zai taimaka ga operation, saboda idan aka ce kowace kana dependent a kan standby generator, standby generator kila bai iya wuce ɗaukar famfo, to kila ko ranar da kake son kai amfani da uku, to kaga idan bai iya ɗaukar biyu, kaga ka samu reduction a operation. Abin da muna dai godiya ga mai girma gwamna da ya dibi matsalar da al'ummar garin Gusau take ciki, kuma har ya ba mu dama. Dukan mu retirees ne, amma muka zo muka sadaukar da rayuwarmu da family ɗinmu domin mu wa kanmu aiki, don kanmu muka yi ma gwamna inclusive. To muna godiya ga Allah, addu'o'in da suka yi muna, muna jin daɗi. Na aiki gidan ruwa tun da na tashi, gidan ruwa naka aiki kai da shekara 20 da wani abu. Ban taɓa samun messages na godiya irin wannan lokaci. Text ake ta aiko maka, wannan aiki mun ji daɗi. Saboda mi? Saboda mutane wahalar da suka shiga Babu shakka sun san amfanin wannan aiki da
Gwamna Dauda Lawal ya jinjina wa mambobin kwamitin bisa abin da ya kira kishin jiha da suka nuna, tare da ba da tabbacin yi wa rahoton karatun ta natsu don yin abin da ya kamata. Gwamnan ya nanata aniyar gwamnatinsa na ɗaukar ƙwararan matakan magance matsalar ruwan sha dukkan faɗin jihar Zamfara, daidai da alƙawuran da ya wa al'ummar jihar nan a lokacin yaƙin neman zaɓe.
Kuma kamar yadda na faɗa masu ranar nan cewa na ba su amana, kuma alhamdulillahi sun riƙe wannan amana da muka ba su. Allah ya saka su. Yau a wannan chamber, kwamitin nan sun kawo jawabi a rubuce bisa ga irin matsalolin da ake fuskanta ko kuma ake fama da shi na maganar ruwa a garin Gusau. Alhamdulillahi, mun anshi wannan report, kuma gwamnati za ta zauna ta duba ta tabbatar da cewa duk matsalolin nan da aka lissafa ko kuma aka tsara su a nan ciki, da ikon Allah za mu yi duk abin da za mu tabbatar da cewa an shawo kan wannan matsaloli da muke fama da shi. Saboda haka, kamar yadda chairman na kwamitin na ya faɗa, wannan interim report ne wanda ya shafi cikin garin Gusau. To amma daga yau ɗin nan za su fara kewayawa ƙananan hukumominmu don su ma su bincika su ga menene matsalolin da ake fama da shi ta maganar ruwa, don shi ma kawo ƙarshen wa'annan matsaloli da ikon Allah. Saboda haka muna godiya ƙwarai, kuma kun nuna cewa kun riƙe amana, kuma kun nuna cewa kuna da kishin wannan jiha tamu, kuma a shirye kuke da ku ba da gudunmawa ta tabbacin cewa matsalar ruwa a jihar Zamfara ta zo ƙarshe da ikon Allah. Saboda haka, a madadina na gwamnan wannan jiha da sauran ma'aikata da duk jama'ar jihar Zamfara, muna yi muku godiya. Allah ya saka da alheri. Mun gode ƙwarai.
Ana dai sa ran kwamitin ya gudanar da irin wannan aiki a sauran yankunan ƙananan hukumomin jihar nan, inda daga bisani ya miƙa rahoton sa na ƙarshe ga gwamnan.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu bi, dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi, dole mu murna masoya, Dauda ne zaɓin talakawa.
To aiwatar da irin waɗannan ayyuka masu muhimmanci ga rayuwar al'umma bai yiwuwa sai da kuɗi, wanda hakan ya sa gwamnatin Gwamna Dauda Lawal ta tashi haikan na ganin ta ƙarfafa da kuma yauƙaƙa kuɗaɗen shiga da take samu a cikin gida don mara ma abubuwan da take samu daga asusun tarayya a faɗi tashin da yake na ganin ya cika dukkanin alƙawulla da al'ummar jihar nan a lokacin yaƙin neman zaɓe. Wannan da ya sa gwamnan ya kafa wata kotu ta tafi da gidanka ta musamman, wadda aka ɗora alhakin tabbatar da ganin duk abin da ya kamata ya shiga asusun gwamnatin jihar Zamfara da sunan wato haraji yana shiga ba tare da karkatawa ba. Babbar jojin jihar Zamfara, Mai Shari'a Kulu Aliyu, ita dai ce ta kaddamar da ko kuma ta baiwa waɗannan mambobin wannan kotu da gwamna ya kaddamar rantsuwar kama aiki a babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jiha da ke nan Gusau. Kafa kotu mai kula da sauraron ƙorafe-ƙorafen da suka jibinci biyan haraji a jihar Zamfara na da manufar ganin ana bin dukkanin dokoki da ake da su ta wannan haujin don sauƙaƙa al'amuran da suka shafi biyan haraji a wannan jiha. Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da mutane bakwai a matsayin shugaba da mambobin wannan kotu, wanda kuma babbar jojin jiha Mai Shari'a Kulu Aliyu ta laƙana masu rantsuwar kama aiki.
That I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria.
Gwamna Dauda Lawal ya ce kafa wannan kotu ya yi daidai da faɗi tashi da gwamnatin suke yi na ganin ta samu kuɗaɗen shiga da za su taimaka wajen cika ɗimbin alƙawuran da ta yi wa al'ummar jihar nan a lokacin yaƙin neman zaɓe ta wajen aiwatar da kyawun tsare-tsare da manufofinta yadda ya kamata. Gwamnan, wanda ya bayanin cewar an zaɓo shugaba da mambobin wannan kotu bisa cancanta, ya yi kira gare su da su yi 'ya'yansu wajen sauke nauyin da ke kansu daidai da rantsuwar da suka sha.
Shugabar kotun tafi da gidan kankan abin da ya shafi biyan haraji a jihar Zamfara, Rabi Bashir, ta gode wa gwamnan bisa ganin cancantar su da yi na su yi wa jihar nan hidima ta wannan ɓangaren, tare ba shi tabbacin cewar za su yi iyayen su wajen sauke wannan nauyi daidai da doka.
Aikinta wanda bai biya haraji ba, to sai hukumar karɓar haraji ta jiha sai ta yi ta hanyar lauyarta, sai ta rubuta takardar koke ta kai kotu, sai kotu ta gayyato shi wanda bai biya ba, sai a zo a zauna a nuna mai muhimmanci ya biya. To in ya biya to shi kenan, in bai biya ba kuma sai kotu ta ɗauki ta yi magana da yaren da ya ji.
Mambobin wannan kotu dai sun hada da Musa Shu'aibu, Aminu Muhammad, Amina Babasanci, Salmanu Abubakar da Mustapha Isa Shinkafi, yayin da Musa Labbo yake sakataren wannan kotu. Ana dai sa ran kotun ta taimaka gaya wajen kawar da dukkanin tarnaƙi da inda aka fito ake fuskanta gaba da abin da ya shafi biyan haraji a jihar Zamfara.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami, dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi, dole ne murna masoya Dauda ne zaɓin talakawa.
To fatar mu Allah yi wa shugaba da sauran mambobin wannan kotu kyakkyawan jagoranci, su samu sukunin sauke nauyin da ke kansu yadda ya kamata don ci gaban wannan jiha. To har yanzu dai muna babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, inda a wannan mako mai karewa ne Gwamna Dauda Lawal ya jagoranci wani ɗan ƙwarƙwarar biki da karrama hajiyar na asalin jihar Zamfara wadda ta fito daga yankin ƙaramar mulkin Bungudu, wato Hajiya Aisha Muhammad Anguru na Huce, wadda aikin hajjin da ya gabata ta yi wani abin a zo a gani na mayar da wasu maƙudan kuɗaɗe da ta tsinta a harami ga hukumomin aikin hajjin jihar Zamfara da manufar sada su ga mai su. Mahajjaciyar nan mai suna Hajiya Aisha Muhammad Nguru na Huce daga yankin ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara, wadda aikin hajjin bana ta tsinci tsabar kuɗi dala Amurka 8,000 a Makka, ta hannun tasu ga jami'an aikin hajji don a sada su ga mai su, tare sai makanta girma. Kasancewar tana ci gaba da samun jinjina da yabo daga ciki da wajen ƙasar nan. Doka dai aka ce daga gida takan soma. Wannan taron manyan sarakunan jihar Zamfara ne da wasu manyan jami'an gwamnatin jiha waɗanda suka haɗu a babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jihar da ke Gusau domin karrama wannan baiwar Allah bisa wannan abin ayaba da ta yi, wanda suka ce ya ɗaga martabar jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya.
Da duk abin da ake gani a cikin jihar Zamfara, har yanzu muna da irin waɗannan mutanen masu ci alheri, masu mutunci, masu amana, masu tsoron Allah.
Gwamna Dauda Lawal, wanda ya hannunta wani ambulan mai ɗauke da wata kyauta da ba a bayyana ba ga mahajjaciyar, ya ce wannan so mataɓe ne ga ƙudurin gwamnatin jiha na tallafa mata ita da iyalanta bisa wannan abun tunƙaho da ta yi wa jihar da ma ƙasa baki ɗaya.
A matsayina na gwamna, akwai wani ɗan abu da muka sa a cikin wannan envelope wanda ba sai na gaya ma duniya ba, wannan tsakaninmu ne, zan baki kuma zan neme ki. Akwai abubuwa na tallahi da gwamnati za ta yi maki da ke da iyalinki insha Allah. Saboda haka 'yan uwa da iyayen sarakuna, muna godiya da wannan karamci da aka yi da kuma ƙauna da aka nuna ma wannan baiwa Allah. Ina roƙon Sarkin Fulanin Bungudu, wanda yake a yankin shi ne ta fito, da kula mana da ita da iyalinta da duk wani gudunmuwa da ya kamata a yi mata. Zan tabbatar maka da cewa gwamnati a shirye take da ta ba da wannan gudunmuwa ga wannan baiwar Allah bisa ga irin yadda ta sa muka yi farin ciki, yadda ta sa farin ciki da mai kuɗin nan. Ubangiji Allah ya sa ta cikin farin ciki a koda yaushe har ƙarshen rayuwarta. Saboda haka muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alheri, Allah ya fi mu yabawa bisa ga wannan abu da kika yi, kika nuna cewa kin yi imani da Allah. Saboda haka Allah zai ci gaba da shiga cikin al'amuranki. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Sannan kamar yadda na faɗa a cikin Turanci, wannan abun Ba zai tsaya a nan jiha ba. Zan tabbatar da cewa na sanar da Abuja a fadar shugaban ƙasa. Za mu ɗauke ki, in Allah ya yarda za a ba da lokaci mu je mu gudanar da ke a gaban shugaban ƙasa don a ƙara gaya ma duniya cewa 'yan Zamfara dai suna da amana, sannan 'yan Najeriya suna da amana. Saboda haka in na yi lokacin ya yi, za mu sanar da mai martaba, za mu neme ki, za mu je mu kai ki Abuja, da ikon Allah mu dawo da ke insha Allah. Allah ya saka da alheri.
Thank you very much, Your Excellency. I now invite Hajiya Aisha Danguru.
Ina ko mai martaba? Bismillah.
May we also invite the chairman of this year's pilgrimage, the Mayor of
Wannan gudunmuwa ce wanda gwamnati ta ba Hajiya Aisha bisa ga wannan jajircewa da ta yi da kuma imani da ta yi akan cewa Allah shi ne ke bayarwa, Allah shi ne ke hanawa. Ta yi imani a haka, kuma ta hannunta waɗannan maƙudan kuɗi ga shugabanni wanda muka tura ƙasa mai tsarki don su kula da alhazan hajji. Alhamdulillahi, sun je lafiya, sun dawo lafiya. Saboda haka wannan gudunmuwa ce ta farko da gwamnati ta bata. Akwai abubuwa da yawa da za su biyo baya wanda mu nuna farin cikinmu da godiyarmu da kuma ƙarfafa irin waɗannan ɗabi'u masu kyau wanda kowa ya ji daɗi don yadda ki faranta musu, kamar yadda nace Allah ya faranta miki. Allah ya saka da alheri. Saboda haka ga wannan gudunmuwa da gwamnati ta baki na farko kenan. Sauran abubuwa za su biyo baya insha Allah. Muna godiya ƙwarai. Amin ya Allah.
Thank you very much.
Mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello, wanda ya maganta a madadin Majalisar Sarakuna ta Jihar Zamfara, ya sanya albarka ga sabuwar hajiyar tare da kira ga sauran al'umma da su yi koyi da ita ta wannan ɓangaren.
Mu ƙara nuna jin daɗinmu da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, mai iko akan kowa da komi, da ya ba mu wannan baiwar Allah wadda ta je aikin haji kuma ta zama abin alfahari gare mu. Kuma mai daraja gwamna, wannan yana cikin nasarorinka. Zuwan ka ga alhazai sun je lafiya, sun dawo lafiya, kuma sannan daga cikin alhazanmu Allah ya ba mu wacce ta yi wani abu wanda duka alhazan da suka je ba na Najeriya ba, na duniya gaba ɗaya babu wanda ta yi kamar da ta yi. Saboda haka muna ƙara gode wa Allah, kuma muna fatan Allah shi ja kwanuka hajiya, kuma Allah shi ba mai daraja gwamna ƙarin.
Hajiya Aisha Muhammad Ɗanguru Nahuce da ɗanta da kuma jami'an kwamitin aikin hajjin bana na jihar Zamfara sun dai gode wa gwamnan bisa wannan karimci.
Mun gode.
Ubangijin rahama Allah, sarkin da sarki, Allah ya ja zamanin wanga gwamna. Allah shi tama shi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu bi, dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi, dole mu murna masoya Dauda ne zaɓin talakawa.
Ba shakka wannan karramawa ta dace matuƙa. Fatarmu Allah ya wuta muna irin wannan baiwar Allah, Hajiya Aishatu Muhammad Nguru Nahuce. To, bari mu karkare shirin daga fadar gwamnatin jiha na wannan mako da rahoton hannunta tallafi ga iyalan wasu jami'an 'yan sanda da suka rasa rayukansu a jihar nan ba da jimawa ba, da Gwamna Dauda Lawal ya yi a babban ɗakin taron na fadar gwamnati da ke nan Gusau.
A 'yan kwanakin nan dai ne wasu jami'an 'yan sanda bakwai suka rasa rayukansu a faɗi tashin da ake yi na magance matsalar tsaro da ake fama da ita a jihar Zamfara. Kwamishinan 'yan sanda na jihar, CP Muhammad Bunu, tare da rakiyar jami'an 'yan sanda na yankuna da na yankunan ƙananan hukumi 14 na jihar nan, sun yi wa iyalan marigayen 'yan sandan jagoranci zuwa fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau bisa umarnin Gwamna Dauda Lawal. Gwamnan, wanda ya jaddada alhinin gwamnati da al'ummar jihar nan bisa rasuwar zaratan jami'an 'yan sandan, tare da yin ta'aziyya ga iyalansu da kuma rundunar 'yan sanda ta ƙasa, ya hannunta tallafi da ba fayyace ba ga iyalan mamatan.
Allah sa ya huta. Sai ya haƙuri. Ga kuma za mu yi taimako gaba, insha Allah. And I will also come to forward. Sorry about that.
Gwamnan, wanda ya tsokaci game da irin mawuyacin halin da aikin ɗan sanda yake ciki a ƙasar nan, ya bayyana buƙatar ɗaukar ƙwararrun matakan samar da sauyi mai ma'ana ta wannan ɓangaren don baiwa dakarun 'yan sandan sukunin sauke nauyin da ke kansu yadda ya kamata. Gwamna Dauda Lawal ya ce yanzu haka gwamnatinsa na gab da bayyana wa duniya wani gagarumin shirin ƙarfafawa jami'an 'yan sanda da ke aiki a jihar nan, ciki har da inshorar rayuwa. Wani daga cikin iyalan marigayin 'yan sandan ya yi godiya a madadin sauran.
Abinda gwamna ya muna, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mu kuma uwayenmu da mun ka rasa, Allah ji kansu, Allah gafarta musu.
Daga bisani dai gwamnan ya gudanar da wani muhimmin taro da manyan jami'an 'yan sandan a asirce.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu bi, dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi, dole mu murna masoya Dauda ne zaɓin talakawa.
Da duka-duka abinda kuma ya sauka kenan a cikin shirin daga fadar gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu a wani makon don jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.